أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم فتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي متنتم بلقائك ودردا بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسر بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وأخرج عبد بن حميد عن أم درة قالت: كنت عند عائشة فجاء رسول إلي وذلك في رمضان، فقال لي عائشة: ما هذا؟ فقلت: رسول أكي يريد أن نخرج. قالت: لا تخرجي حتى يقضي الشهر، فإن الشهر لو أدركني وأنا في طريقي لأقمت. To shine Ummu Dura ta ce na kasance a wajen Nana Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, sai ga dan aiki ya zo wajena a cikin watan Ramadan, ma'ana an aiko wani zuwa wajen ita wannan Ummu Duratin. To shine sai ta ga suna wasu maganganu haka, shine sai Nana Aisha ce, me ya faru? Sai na ce, eh, wannan an aiko wani ne, ma'ana an yi aike ne zuwa wajena saboda za mu yi tafiya ne a cikin, ma'ana an ce in zo za mu yi tafiya. To shi Nana Aisha tana wajen ta ce, a kada ki je ko ina, ki bari har sai an gama watan Ramadan. Ma'ana tana nuna mata kada ki tafi a je a samu matsala inda za ku je din rana ta buge ku, gashi sahara ne ko akan abin hawa ne, dokuna ko abu, ko a samu matsala ki ta kai ba za ki iya kaiwa ba sai kin abu nan daga baya, saboda ramuwa ma dai ba daɗi ba ne. Yawa ko bayan sallah ne gwanda ma Ramadan din zaka kowa na azumi, amma bayan Ramadan din inda ba mutum yana yin azumin Litinin Alhamis ba, to irin wannan. To shi na Aisha ce mata kada ki tafi, kake tafiyar nan ku je unguwan nan har sai kun ki bari har an gama wannan watan azumin Ramadan. Yace ta ce mata domin watan Ramadan da zai riske ni ma ina mai halin tafiya kamar na je wani gari, to zan zauna gan sai an gama azumi, ba zan dawo ba don kan samu wani matsala. Kai sauƙi da ta ba da. To Allah mun gode mai kawo wannan sauƙi albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja Abdu bin Humayd an Abdurrahman bin Qasim an abihi Mijlazin qala idza dakala shahr Ramadan qala fala yusafiru rajul, fa in aba illa an yusafira falyasum. To shi da yake cewa shi Majalis yake cewa idan wata Ramadan ya zo kada mutum ya sake ya yi tafiya. To a hana mutane kawai idan wata Ramadan ya zo mutane su yi haƙuri da tafiya. Inda har ta kai su ma suna ganin girman azumi, inda za ta kai mutum a ci watan Ramadan kawai da tafiya ya ci irin abincin da Allah ba da sauƙin, to suna ga su a nasu mukamin kamar dai dan wani abu ne haka dai ba daɗi. A hana mutane tafiya, kada mutum ya tafiya ya zauna har sai amana. To in kuma ya ƙi cewa dole ya tafiya, to ya ƙore ya tafiya da azumin shi zai. Ma'ana suna ganin so da girmama, ma'ana ƙarfafa abin. Wa kharaj ibn Abi Shaybata wa Abd ibn Humayd an Anas qala man abdara fa hiya rukhsatun wa man sama fa huwa afdalu. Anas ya ce duk wanda zai tafiya ma'ana ci abinci, wanda sauƙi ne Allah kawo, wanda kuma zai azumin to shine yafi azumin, domin kun Qur'ani ta ce wa anta sumu kai lahum, yin azumin shi fa alheri a gare ku. Wa akhraja Abdu bin Humayd min tariqil awami an Mujahid qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sabara fi Ramadan fa qala in shi'ta fa aftir wa in shi'ta fasum wa sawmu afdalu. Mujahid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai tafiya a cikin watan Ramadan sai ya ce idan mutum ya so ma'ana ya ci abinci, idan mutum kuma ya so ya azumi, ma'ana saboda Allah ta'ala ne ya ce.
Ma'ana wanda ya so ma'ana ya ci abinci. So haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara ƙarfafa musu kada mutum ya ga cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi akan kansa, kuma cewa shi ma yana ci akan mutum ya ji kunya. Kawai in kaga zaka ya rage naka. Wa akhraja Malikun wa Shafi'i wa Abd ibn Humayd wal Bukhari wa Abu Dawud an Anas bin Malik qala safarna ma'a rasul ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan fasama ba'duna wa aftara ba'duna falan ya ib sa'imu ala al-mufdiri wa lal mufdir ala sa'im. Anas bin Malik ya cewa mun yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan, sai ya zama a cikin mu mutane sun rabu, wasu na azumi, wasu kuma ba su azumi. To sai ya zama masu azumi ba su aibaita marasa azumi, su ce kai kun ga kuna ta cin abinci, me kuma mun daure eh. Sannan kuma wanda suke cin abinci suka ba su aibata masu azumi ba, kowa ya zara. To saboda wannan wata ishara ce akan cewa mana duk abin da ba ruwanka ba ruwanka kawai, mana kakka aibata dan uwanka musulmi akan wani abu, cewa dukan ku addinin ku ɗaya, ubangijin ku ɗaya, littafin ku ɗaya, komai na ku ɗaya ne. Saboda haka idan ka tsaka wata fahimta ka to ka taba nan, shi ma ka bashi kan fahimtar sa. Kawai da abin da zaka yi kai ka yi addu'a da kai da shi duk Allah ya muku rahama, da kai da shi Allah ya karɓi komai naku. Saboda haka shi yasa mazhabobi idan wannan mazhaba ta ce kaza, wannan ta ce kaza, ma'ana su suna faɗaɗa ilimai ne cewa ga abin da ke sauƙi, ga wannan shi a wajen ba sauƙi, to irin wannan duk ɗaya ne. Saboda haka ga shi dai ana tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan masu azumi ba su aibata marasa azumi, marasa azumi ba su aibata. Saboda wani darasi ne da karatu mai yawa mai faɗin gaske wanda mutane za su ɗauka a ciki. Wa akhraj ibn Daris an Sa'id ibn Jubair qala nazala al-Qur'an jumlatan wahidatan fi shahr Ramadan fi lailatul qadri faju'ila fi baitil izzati thumma unzila ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi 20 sanatan. Sa'id ibn Jubair ke cewa Alƙur'ani ya sauka gaba ɗaya ne a cikin watan Ramadan a cikin Lailatul Qadr, amma an sanya shi ne da ya sauka gaba ɗaya a cikin Baitul Izza, aka aje Baitul Izzati, sannan aka dinga ɗauko shi ana kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam malaika Jibril a cikin shekara 20. Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saboda a cikin watan mana mun saukar shi a cikin Lailatul Qadr. Wani ya kuma ce shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an hudan lin nas wa bayyinatin min al-huda. A watan Ramadan muka saukar da Alqur'ani. Wa akhraj Ibn Jarir an Ibn Abbas qala nazzala al-Qur'ana jumlatan wahidatan ala Jibril alayhi salam fi Lailatul Qadr fa kana la yanzilu minhu illa ma umira bi. Shine Abdullah bin Abbas ya ce Alqur'ani ya sauka gaba ɗaya ne a dare ɗaya, ma'ana an sauka da shi ne amma malaka Jibril gaba ɗaya an sauka da shi Alqur'ani ne, sannan shi malaka Jibril gaba ɗaya ma'ana yana ɗauko karatun ne abin da aka ba shi umarni kama annabi, daga waje kaza zuwa kaza akai ba annabi, daga waje kaza zuwa waje kaza, to ma'ana shi umarni ke bi. Wa akhraj Abu Ya'la wa Bani Asakir an al-Hasan bin Ali annahu lamma qutila Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu qama qariban فقال والله لقد قتلت ليلة رجلا في ليلة نزل فيها القرآن وفيها رفع عيسى بن مريم عليه السلام وفيها قتل يشوع بن نون وفيها تيب على بني إسرائيل. Imam Hassan ɗan Aliyu karamallahu wajahu ya ce wani mutum ya tsaya, ma'ana shi ne ke cewa lokacin da aka kashe Sayyidina Ali wani mutum ya tsaya na mana huɗu ba, sai ce wallahi haƙiƙa a cikin wannan daren an kashe wani mutum a cikin wani dare wanda a cikin wannan daren ne Alƙur'ani ya sauka. Wannan daren bai albarka ne, a cikinsa ne aka ɗauki Annabi Isa ma'ana zuwa sama. Da suka zo suka shi Allah yana cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qatalu wa ma salabu walakin to suna a wannan dare aka ɗauke shi sama Annabi Isa a wannan daren alayhi salam. A wannan daren ne kuma aka kashe Annabi Shu'u dan Nuni.
A wannan daren ne kuma Bani Isra'ila Allah ka tuban su da suka yi. Za mu tsaya a nan a bisa wannan fallar Ramadan muke karantawa, sai a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya dana mu, ya samu daga cikin bayan sa da du albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu daga cikin bayan ka ya du. Allah ka samu daga cikin bayan ka ya du. Allah, bayan ka wanda kake yarda da su a cikin watan Ramadan ka sanya mu muna ciki. Allah, bayan ka wanda kake yantawa a cikin watan Ramadan ka sanya mu muna ciki. Allah, bayan ka waɗanda kake cewa har abada ba su ba azaba, Allah ka sa muna ciki albarkan sai na sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka Allah wanda su riski daren lailatul qadari, wanda Allah zai zama kana sauka da rama wannan daren, Allah ka kuɓuta mu daga sharrin shaitan, ya zama duk abin da zai Allah muna cikin daren muna rayuwa dan da ibadu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka sanya mu daga cikin bayanka wanda suke yawaita izgifari mai yawa miliyoyi a cikin wannan daren, a cikin wannan azumin. Ka sanya mu da cikin bayanka masu yawaita salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan watan na Ramadan. Ka samu daga cikin bayanka masu yawaita hailala a cikin wannan daren, a cikin wannan watan. Ka sanya mu daga cikin bayanka masu yawaita tasbih da katin alqur'ani a cikin wannan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka samu daga cikin baka yarda du. Allah ka sa hasken yadda ka a gaban mu. Allah ka sa hasken yadda ka a bayan mu. Allah ka sa hasken yadda ka a daman mu. Allah ka sa hasken yadda ka a hagun mu. Allah ka sa hasken yadda ka a saman mu. Allah ka sa hasken yadda ka a ƙasan mu. Allah ka sa sai yadda ka ya zama ya mamaye ba a ganin sai yadda ka albarkacin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, dukkan wani falala an ba mu ita ne saboda girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, da Ramadan din da Alƙur'anin da wannan al'umma gaba ɗaya, Allah ka mana wannan saboda sai na Rasulullah, domin ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah mun gode, alhamdulillah. Allah ka raya harshen mu da salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah.